Yayi kullu nafsin za'iqatil mauti. Fadar bege Umar Abdul Aziz sa'i yayi, amma kuma sa'a yayi.
Fada mutum ne mai imani mai tsoron Allah, majazubi ne a fagen ƙaunar mai kwana sallah. Kullum duba yake yi don neman ramar Allah. A cikin begensa labbaika a nan na ji roƙonsa ga baitin waƙar.
Labbaika Rasulallah.
Aikina da sabona babu abin da za su yi ma, in ka so kamun abuwa tilas ne na gode ma, ba zan daina roƙo ba, Allah sake ban dama, shewa da baitoci in ta faɗar Rasulallah.
Labbaika Rasulallah.
Ya Allah kamun abuwa laifi na ka yafe shi, na yi rubo da mai ceto wanda na kasa gane shi, ruhin ne ko kwa jikin ko suna da aikin shi, fata na kuban amsa wane ne Rasulallah.
Labbaika Rasulallah. Amma kuma sa'a yayi.
Fada ya tafi ne cikin ƙaunar Maulana ba kunci, dare rana safe dare duk da sansa yake bacci. Shi yasa kullum kirari yake taiwa annabi bai kunci. Ku tsaya ku jima amshin waƙar yadda yake cewa ga baitin ma za ku ji na yi.
Mai cikar asali ne manzan Allah.
Mai cikar asali ne manzan Allah.
Mai cikar asali ne manzan Allah.
Tarnaki ana tafiya abudu manzan Allah, majaujawar annoba gun maƙiya Allah, ina maza ga namiji shugaba mai Allah, a ja da kai ganganci manzan Allah.
Mai cikar asali ne manzan Allah.
Kullum aikinsa kirari ne da yaban ɗan Abdallah. In kaji yana siffata halayen manzan Allah, sai ka ji kamar ya zo ta zamanin manzan Allah. Ilmi mai lada yabo da shi a gurin abban Jamila, waƙarsa da daɗi mai babban masallaci mai daɗi, waƙar da muryar fada zan yi.
Mai babban masallaci
Annabi mai babban masallaci.
Ta zauna daidai mai siffa da siffofi, rabawa kowa nasa mai ƙofa da ƙofofi, shiru kake kafi tafsili, sanyi maganin zafi, zauna daidai manzan Allah mai yare na larabci. Ya Mahamudu yake,
Ya Mahamudu yake.
Ya Rasulu barka da warhaka da je ka huta don Allah. Sannu masoyinmu ba kamar ka kaf a gurin Allah. Da muna san ka ƙara ba mu dan girman Allah. Ya Rasulu mun san ka karɓa muna godiya manzan Allah.
Ya Mahamudu yake.
Girgije yake yi mai inuwa ko ina ya motsa zai bi shi. Bishiyoyi sun zo mai da jijiyarsu da su gaishe shi. Wawal gunkin Ka'aba ya yabe shi a kuma begen shi. Barewa ta yi murna da ‘ya'yanta don alfarmar shi. Zaki ya yi hidima da kamun kafa da sahabin shi.
An mutu ya yi kira an kamai da randan girman shi. In Mustapha ya biyo hanya tun a nesa za ka ji ƙamshin shi. A rijiya baya sa guga sai dai ruwan ya taho gun shi. An ba shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidan shi. A gidan shi ba a sa fitila musu bahu domin hasken shi. Rana wata taurari duk sun samu ne daga hasken shi. Ya Rasulu ka take matsayai komai tabaraka ya baka. Kai ne ka zo ba a gane ba ka zauna ka zarce kwatancanka. Kai ne ake nema ga ka girman ka ya hana gano ka. Kai ne gaba ɗaya kai ne du waye ya san ka ya kawo ka. Duk an biya an turo su dan kawai su ambaci sunanka. Sarkin sinadan yana zuwa in ka zo a barsa a zogunka. Kai ake taɓawa Mahamudu, Allah yana rarrashinka. Dan kai kiyama za ta tsaya dan kawai a ware masoyinka. Salatinka ya shiga siffofi na Ubangiji dan girmanka. Ba kamar ka ya manzan Allah, ina son ka na kuma gaishe ka. Kai ne kawai kai ne kai ne dukkan isa na hannunka.
Ya Mahamudu yake. Ya fice ya yi nisa ya cika banga tamkarsa ba. Dukkanin mai mukami walla ba za ya kai ɗa ba.
Wanda ya ja cikin matsayinka ya zamo ɗan tsiya. Idan yana nan aje a faɗa masa zan yi mar tambaya. Wa ilahi yake gaishewa duk cikin anbiya? Sai Muhammad Rasulallahi shugaban shugaba.
Ya fice ya yi nisa ya cika banga tamkarsa ba. Dukkanin mai mukami walla ba za ya kai ɗa ba.
Fada ya narke ya tafi ya tafi ya tafi yayi nisa a cikin ƙaunar annabi har ahali da sahabinsa. In kana sauraron manyan kalmominsa na waƙensa, za ka ji soyayya santsa da yake wa masoyinsa a cikin begensa. Waƙar da yake neman lamaninsa, yabon annabi lamani ne ma yayi.
Lamani nake nema yabo ga mai girma.
Lamani nake nema in yabo ga mai girma.
Sannu sannu sha girma, mai cika ta alfarma, mai shiga ta alfarma, mai hawa da takalma, mai idan ganin girma. Dole ne in rera ma baituka na alfarma. Ka huce zaton kowa, garkuwa tsarin kowa, mai gidan Madinawa, takamar sahabbawa, mai gida na Kanawa, tarnaƙin Yahudawa, shugaba a rantsaiwa, kai ka zo ake ta zuwa, mai shiga da komawa, mai hawa da saukowa, kai kaɗai ka zo a haka, rahama aka ce taka, ceto aka ce naka, matsayi aka ce naka, ‘ya'ya aka ce naka, mata aka ce naka, addini aka ce naka, kai ka amsa sunanka, kai ka amsa sunanka, ko ina da yayinka, kai ka je a kalle ka, in ka so ka hau iska, Litinin ta kawo ka, Litinin ta ɗauke ka, waye ja da kai ya kai, waye so mu bayan kai, waye kai mu bayan kai, ji muke da kai ka kai, ba wanda ya kai sai kai, kai kaɗai na ce ka kai, madugu uban tafiya.
Lamani nake nema in yabo ga mai girma.
Aziz Fada, mai yabo a gurin manzon Allah duk musulmi zai yi shaida. Mai sanya sani waye ta'aziyyar nan gun fada. Suna na Sadi dan Sidi Sharifai, sai ku shaida ta'aziyyar fada na yi. Allah a gabiru Umar Fada wa ramu.
Inna lillahi, kullu nafsin za'iqatul maut. Fadar bege Umar Abdul Aziz sa'i yayi, amma kuma sa'a yayi.